Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare da masu Abdulkadir Muktar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta yi barazanar yin ramuwar gayya bayan harin da aka kai babbar cibiyar makamashinta da ke yankin Gulf. Ana ci gaba da tsagaita wuta tsakanin Pakistan da Afghanistan har zuwa kammala bukukuwan sallah daga yaƙin da suke yi tsakanin su. To a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ce tana ɗaukar matakan domin kaucewa irin harin da aka kai birnin Maiduguri na jihar Borno ƙasar.
Akwai EOD team namu wanda yanzu suke ƙoƙari tare da sauran jami'an tsaro a samu crowd control a duk wajen taruwa ko masallaci ko church ko makarantu.
To har wa yau a Najeriya, masana harkokin siyasa sun fara tsokaci kan umarnin da shugaba Tinubu ya bayar cewa masu sha'awar shiga takara a zaɓe mai zuwa su ajiye makamansu na siyasa.
Alal hakika ma, ta wata fuskar, in ka duba yadda siyasar Najeriya take baya, wannan kamar ya ɗauka ne ya cakawa cikinsa ya yi kirari.
Ta akwai kuma wasu ƙarin rahotanni, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Iran ta sha alwashin yin ramuwar gayya bayan lalata babbar cibiyar makamashinta da ke yankin Gulf wadda Isra'ila ta tarwatsa. Iran ɗin ta ce za ta kai hari akan cibiyoyin makamashi a yankin na Gulf, ciki har da na Saudiya da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
This is the largest gas field in the world. So
Wakilin BBC ya ce wannan ce babbar cibiyar sarrafa iskar gas ta a duniya, domin haka tana da mahimmancin gaske ga tattalin arzikin Iran. Kafafen yada labaran Iran ɗin sun ce sun ji an jiyo ƙarar fashewar bama-bamai daga cibiyar. Manyan jami'an leƙen asirin Amurka sun shaidawa Majalisar Dattawan ƙasar cewa har yanzu jagororin Iran na da ƙarfin da suke da shi duk kuwa da shafe makonni aƙalla 2 ana kai masa hare-hare. Daraktan hukumar leƙen asiri ta cikin gida Tulsi Gabbard ta ki amsa tambayar da aka yi mata akan ko tana ganin Iran ɗin tana iya zama barazana ga Amurka har yanzu. Amma daraktan hukumar leƙen asiri ta CIA ya ce Iran ba barazana ba ce ga Amurka har zuwa lokacin da Amurkan ta kaddamar da yaƙi a kanta. Ms. Gabbard dai a rahotannin da ta rubuta a baya ta ce babu wata shaida cewa Amurka na fuskantar barazana daga Iran, duk da cewa daga bisani ta musanta rahoton nata a yayin amsa tambaya a gaban majalisa. Wani rubutaccen saƙo da aka ce ya fito daga sabon jagoran addinin Iran Mustapha Khamenei ya sha alwashin cewa waɗanda suka kashe babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani za su ɗanɗana kudarsu. Saƙon na zuwa ne yayin da dubban mutane suka taru domin jana'izar Larijani a birnin Tehran. Shugaban Iran ya tabbatar da kisan babban jami'in tattara bayanan sirrin ƙasar Ismail Khatib, sa'o'i kaɗan bayan da Isra'ila ta yi kirarin kashe shi. Ana kuma ci gaba da zaman makokin mutane 84 da Amurka ta kashe a jirgin ruwan Iran ɗin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce ta tarwatsa wasu manyan gadoji biyu da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su wajen safarar makamai da kuma mayakanta. A baya dai harin Isra'ila ya fi karkata ne akan wurare masu cunkoson jama'a a birnin Beirut, inda ta ce tana neman karya ta cibiyoyin tattalin arziki masu tallafawa Hezbollah. Mahukunta a Lebanon sun ce Isra'ila ta kashe mutane akalla 970 tun bayan kaddamar da harare akan ƙungiyar ta Hezbollah. Lamarin ya kuma tilasta wa mutane fiye da miliyan 1 yin ƙaura daga gidajensu. Pakistan da Afghanistan za su tsagaita wuta a faɗan da suke da juna domin bayar da damar yin shagulgulan ƙaramar sallah. Ministan yaɗa labaran Pakistan Attaullah Tarar ya ce tun sun ɗauki matakin ne bayan shiga tsakani daga ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Turkiyya. Wannan mataki na zuwa ne bayan Pakistan ta fuskanci suka akan harin da ta kai wani asibiti a birnin Kabul, inda rahotanni ke cewa an kashe mutane fiye da 140.
Pakistan has continued to say that it does not target civilians.
Wakiliyar BBC ta ce Pakistan ta dage cewa ba ta kai hari akan fararen hula ba, amma bayanai daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun musanta wannan ikirari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, bayan labarai yanzu kuma sai rahotanni, inda kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, Iran ta sha alwashin ramuwar gayya akan lalata babbar cibiyar makamashinta da ke yankin Gulf wadda Isra'ila ta tarwatsa. Iran ɗin ta ce za ta kai hari akan cibiyoyin makamashi a yankin na Gulf, ciki har da mallakin Saudiya da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Iran ta ce za ta mayar da martani kan cibiyar makamashi da ke yankin Gulf, ciki har da waɗanda ke Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A cikin watan Maris ɗin 2024, sashen BBC da ke bibiyar labarai ya rawaito cewar cibiyar makamashin da ke yankin Gulf ta South Pars na samar da kashi 70 cikin 100 na makamashin gas ɗin da Iran ke samarwa. Haka kuma ƙasar Iran da Qatar na amfana da cibiyar, wadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar suka yi Allah wadai da harin da aka kai a matsayin mafi muni kuma abin ƙyama, wanda hakan ya sa aka samu ƙaruwar tashin farashin man fetur a duniya. Haka kuma gwamnatin Qatar ta ce jami'an tsaron ƙasar na Civil Defense na aiki wajen kashe wutar da ta tashi a Ras Laffan, wadda matata ce da kafafen yada labaran Iran suka ce na ɗaya daga cikin wuraren da za ta iya kaiwa hari, inda ta umarci fararen hula da su fita daga cikinta. Wannan na zuwa ne yayin da dakarun Isra'ila na IDF ke cewa jiragen su na yaƙi sun kai hari kan wurare kusan 200 a yammacin tsakiyar birnin Iran. Dakarun Isra'ila na IDF sun ce wuraren da suka kai wa hari sun hada da wuraren aje makamai da kuma na harba makamai masu linzami da na kariyar sararin samaniya da inda ake samar da makaman.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma sai Najeriya, yayin da ake ci gaba da jimamin waɗanda suka rasa rayukansu a har-haren da masu ƙunar bakin wake suka kai a birnin Maiduguri. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Borno ASP Nahum Daso ya shaidawa BBC irin matakan da suke ɗauka domin tabbatar da ganin labarin bai sake faruwa ba. Ga dai ƙarin bayani da yi wa Madina Dahiru Mai Shanu, amma sai dai ya fara ne da yi mata bayani akan yadda harin yake ya kasance wato.
Abun bai yi mana daɗi ba, domin saboda mun san cewa hakkin al'umma, musamman dukiyoyinsu da kuma rayukansu, hakkinsu na kanmu, kuma ba mu ji daɗi yadda abin ta faru, kuma muna iya ƙoƙarin mu gan cewa ba zai sake faruwa kuma a nan birnin Mai.
To ka ce kuna iya ƙoƙarin ku domin ganin cewa abin bai sake faruwa ba. Waɗanne matakai kuka ɗauka tun faruwar lamarin domin tabbatar da hakan?
A farko akwai sensitization wanda shi kwamishinan 'yan sanda ya sa mu yi wa al'umma, kuma na biyu akwai high level of deployment na security wanda aka yi a cikin birnin Maiduguri.
Wato kun jibge jami'an tsaro a faɗin jihar kenan.
Na uku kuma akwai EOD team namu wanda yanzu suke ƙoƙari tare da sauran jami'an tsaro a samu crowd control a duk wajen taruwa ko masallaci ko church ko makarantu.
Wato a rage yawan mutanen da ke taruwa a wuri ɗaya kenan. To shin zai daidai a danganta wannan da gazawar bayanan sirri kenan?
A'a, babu, ba za mu faɗa haka ba, don saboda akwai tun kamin wannan akwai intelligence na bayanan sirri wanda muka samu, wanda kuma mun tare kamin abubuwan ta faru a birnin Maiduguri.
To me zaka ce ne dalilin sake faruwar wannan lamarin a Maiduguri?
Abun da ya sa abun ta faru shine musamman cikin kwanakin nan mun fi samun hare-hare na 'yan ɓata gari wanda suke ƙoƙari su shiga cikin birnin Maiduguri, amma mun sa attention namu akan za su zo da offensive attacks nasu, amma cikin wanda ya faru nan ba abin da muka sa mun zato ko zai faru cewa za a sa bama-bamai ko na'urorin fashewa cikin tsakanin al'umma.
Yayin da Boko Haram ke ƙara kai hare-hare kan wuraren tsaro, za ku ce ƙungiyar ta ƙara zama, wato ta ƙara hatsari kenan yanzu, ko ta ƙara zama barazana?
Su ƙungiyar mun san cewa mostly operations nasu shine don saboda suna so su yi suna kuma su ɗaga hankali al'umma, shi yasa ake ce terrorist, masu terrorizing kenan. Amma wani shine yasa suka yi aika yin wannan laifi, ba wai ko suna da mutum wanda musamman daidai kanki ne suka nema su kashe shi. Kawai sun nema mutane ne kawai don suna so a samu mass casualty Da kuma a sa tsoro da kuma tension wa al'umma. Musamman wannan mun san part of tactics nasu da suka yi amfani da shi shekara da shekaru na baya. Amma muna iya ƙoƙarin mu gan cewa za mu hana su da irin aika yin wannan laifi.
ASP Nahum Daso kenan, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Borno. To, har yanzu akan batun na tsaro a Najeriya, dakarun Operation Haɗin Kai da ke aikin yaƙi da Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya sun ce sun yi nasarar hallaka 'yan tayar da ƙayar baya sama da 80. Rundunar sojin ƙasar ta ce dakarun sun yi mummunar artabu da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP a yankin Malam Fatori na jihar Borno.